Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. Labarun ƙasashenmu da kuma wani abu daga ƙasar Algeria wanda ya kamata mu riƙa sara muna diba bakin gatari. Can mu rinka sara muna diba bakin gatari daga ƙasar Algeria. Wannan kuna gani shugaban ƙasar Algeria ne ya karɓi ziyaran jagoran kwamandankin ƙungiyar AFRICOM. AFRICOM ita ce ƙungiyar sojawan ƙasashen Amurka wanda take aiki a cikin ƙasashen Afirka. Idan kuna tune, akwai lokacin da wannan baƙin ba Amurkan ya hito ya yi ƙarya a bisa Kaftin Ibrahim Traore, wanda daga baya muka ga an canza shi, sai suka sa wani farin mutum. Ko farin mutum suka sa ko baƙin mutum suka sa, siyasan sojawan ƙasar Amurka a ƙasashen mu mun san da cewa ba siyasan alheri ba ce. Kuma a dalilin da muka gani sababi mai ƙarfi mun kore su daga ƙasar mutum da ba mu ga amfani da suke ba. Wannan daga bakin shugaban ƙasarmu da ministan na tsaro da firayim minista namu. Kenan mu gani yanzu ƙasar Algeria ta karɓi baƙuntakan shugaban AFRICOM. Yana da kyau mu yi tunani sosai, ba mu ba irin waɗannan ƙasashen ba yarda 100%. Kamar yadda muke kuka in mun gani na cewa AFRICOM ko shugabanninsu na sojawan Amurka ko na ƙasar Faransa sun saka Benin ko sun saka Cote d'Ivoire, murka cewa sun je ne suna mana ƙulla-ƙulla na mugun abu. To ba bambanci ba ne da su da Algeria. Mu san yadda muka tashi muke karewa, mu san mu'amalan da muke da wa'annan mutanen. Yawanci ba alheri suke so mana ba, ko kuma mu ce yawanci abin da yake gyara kansu suke yi, ko ma wani abu ne wanda mu ba gyara mu. Kenan mu ma ya kamata mu san a diplomasiyance, a siyasance, a sojance, yaya muke mu'amala tare da karewa da munafincin duka wasu ƙasa wanda suke mu'amala da mutane wanda bamu yarda da su ba. Anan muke fatan kenan ƙasar mu Nijar mu san yanda muke hattara, muke sara, muna diba bakin mu wurin mu'amala da muke yi da ƙasa kamar ƙasar Algeria. Ga kuma zancen ƙasar mu Nijar da AES, mun gani risala ta ta'aziyya wanda General Darme Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar mu na Nijar, ya aika ma shugaban ƙasar Mali. Ya yi mishi ta'aziyya da sunan shi da sunan 'yan ƙasa na Nijar gaba ɗaya, ta'aziyya ga shugaban ƙasar Mali ga kuma 'yan ƙasar Mali da rasuwa da suka yi ta sojawansu, musamman ma kuma rasuwa ta General Sadio Camara. Wannan risala ce ta ƙara goyon baya daga shugaban ƙasar Nijar kuma mambar na ƙasashen AES ga ɗan uwan shi General Assimi Goita, kuma ga mutanen 'yan ƙasar mu Mali, banda cewa wai a ƙasa akwai kuma aiki da yawa wanda sojawa suke yi kuma da diplomasiyance don tallafawa kuma don ƙara kama ma da ƙara ma goyon baya na Mali a cikin wannan hali da take ciki, da muke fatan insha Allah a zo ƙarshen shi tare da nasarar sojawan Mali. Sai daga Niger da abun alfahari na cewa ton 20,000 na takin zamani wanda ƙasar Rasha ta tallafa ma Niger ya iso Niger. Alhamdulillah, gashi nan har mun gani ministan noma da kiwo shine ma ya je ya karɓi abun nan, aka yi bikin karɓan abun nan tare da halartar ambasadar kin ƙasar Rasha a Niamey. Idan kun tuna kwanakin baya, sai akwai lokacin da muka amshi tallafin abinci daga ƙasar Japan, muka hito muna Allah ya isa na cewa ƙasƙanci ne amsan tallafi na abinci. Bayan shi mun gani a Ramadan wancan da ya huce, tallafi da muka gani daga ƙasar Algeria na abinci, muka hito muna Allah ya isa, wannan ɓata suna ne. To ta yaya ne za a ce ga tallafin takin zamani ya zo kuma mun amse shi, yanzu ga Abubakar Mara ya hito har yana yaba abun? Anan shine ya kamata mu gane da bambanci ɗaya. Ba wai tallafi ba ne ba amsa, yanayin tallafi ne ba amsa. In ƙasar Rasha yau ta ce ta aiko ma ƙasar Nijar tallafin jiragen yaƙi, amsa zan mu yi. Idan ƙasar Rasha ta zo ta ce zata ma Nijar hanyoyi da asibitoci da likitoci, amsa zan mu yi. Wannan shine cooperation wanda a duka duniya ake yi. Kana iya zuwa ƙasar Europe yau sai ka gani akwai wasu gina ne ko kuma wasu hanyoyi ko kuma wasu bridge an yi su, zaka ga an rubuta sunan wasu ƙasashe, kamar cooperation ne ake. Cikin ƙasashen Asia da yawa zaka gani akwai wurare wanda zaka ga gina ne ko kuma hanyoyi ne ko kuma wani aiki ne na likitoci wanda zaka gani cooperation ne, tallafi ne daga wata ƙasa. Tallafin amsa abinci shi a ƙasƙanci. Amma yanzu da muka gani an zo an kawo ton 20,000 na taki, kenan wannan yana nuna da cewa ƙasar Nijar ta amso abu wanda zan mu zo mu ne zan mu shifka abincinmu. Ton 20,000 na taki ya yi ton 120,000 na abinci da za a bamu, tunda in dai abinci ne ake baka, yana nuna da cewa kasawarka.
Yana nuna da cewa ragwancinka, yana nuna da cewa mutuwan zuciyanka, yana nuna da cewa ka yarda da ƙasƙanci. Amma idan aka baka kayan aiki, wannan yana nuna da cewa kana shirye ne don ka tashi kama kanka. Amma akwai wasu abubuwa ne wanda kai baka da su, idan an tallafa maka da su sai ka tashi ka yi aiki. Takin zamani abu ne wanda zai taimaka noma da za mu yi kenan, mu ne za mu tashi mu yi aikin kanmu. Ko ya ne aka yi takin zamani, sai mun je mun neme shi a wani wuri. To maimakon mu saya, sai Rasha ta ce ta ba mu kyauta. Wannan shine coopération. Da fatan zan mu gani a gaba coopération da zan mu riƙa amsa ko kuma appui da zan mu riƙa amsa, tallafi kenan, ya zamanto tallafi ne na aiki, ba tallafin abinci ba ko mai ko garin masara kenan. Jinjina insha Allah ga wannan coopération ta tsakanin Rasha da Niger. Muke fatan tallafi mai zuwa wasu drone ne na yaƙi guda 10 ko kuma wasu manya-manyan kayayyakin yaƙi wanda za su sauka a ƙasar mu Niger, wanda su ne gaskiyan coopération, ba abinci da mai da tumatir na kwakwani ba. Daga ƙarshe sai mu yi maganan douane da kuma haraji, tax na 'yan ƙasa da muka yi magana jiya su na cewa su ne suke hana ci gaban 'yan ƙasa. Kamar yau in Niger ta ɗauki niyya ta ce a cikin Niger ta cire dédouanement, wannan kuɗin da ake amsa, tun da gaskiya 'yan ƙasa ba su ma san menene su ake amsa kuɗin ba, su wane ne suke amsa. Wani bin gendarme ne, wani bin police ne, wani bin eaux et forêts ne. Ka rasa su wane ne ma kuɗin da ake badawa. Ɗan ƙasa ba a ma gaya mishi ba menene haƙƙin shi ko kuma wajibin shi a harkan dédouanement. To da yau Niger zata iya samu su ɗauki shekara guda misali, a ce za a sa dédouanement a frontière kaɗai, in ta hanyar jirgi ne, in ta hanyar ƙasa ce, lokacin da zaka shigo Niger ka biya dédouanement, amma a cikin Niger zarganiyan kayayyaki gaba ɗaya baka biyan ko kwabo. Wallahi ci gaba da arzikin da za ku gani mun yi a cikin Niger, matasa kuma arzikin da za ku ga sun yi a cikin Niger, kuma a rage haraji, a ɗaga musu ƙafa. Akwai ƙasashe da yawa wanda suna ɗaga ma entrepreneur masu ƙananan kasuwanci, ana ɗaga musu ƙafan tax. Ka fara wani jarinka na jika 200, jika 500, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, ana iya barinka kawai ka yi licence dai, takardar aiki, amma ba a cin harajin ka har sai ka shekara guda. Daga baya a zo a riƙa cin haraji, kuma haraji mai sauƙi ba na ƙuntatawa ba. Idan Niger ta yi wannan abun a shekara guda, yanda zan mu ci gaba, yanda zan mu yi arziki a cikin ƙasar mu Niger, sai abun ya ba da mamaki. Amma ƙumci wanda kowane police a bakin poste de police, kowane gendarme, kowane eaux et forêts, in ya ga mota ta zo, ko ta ɗan kasuwa ko kuma privé ko kuma bus, kawai shi neman yake ya amshe musu kuɗi don kayan da suka kawo. Amma wannan abun shine yake sa kullum muna ci baya. Yau ɗan Niger in daga China, in daga Amurka, in daga ina ne ya ɗauko kayan shi, hankalin shi baya tashi sai lokacin da kayan shi suka iso bakin frontière kin Niger. Lokacin da zai ɗauki kayan shi daga Kano ya kai Zinder, ko daga Kano ya kai Maradi, ko daga Kano ya kai wani wuri, ko daga Cotonou ya sayo su wani wuri, ko kuma lokacin da kayan shi za su sauka a aéroport, a lokacin nan ne ɗan Niger duka hankalin shi yake tashi. Wannan abu ne na ci baya, abu ne na ƙuntata ma 'yan ƙasa da muke fata mu gani hukumar mu ta diba wannan al'amarin, musamman ma amsar kuɗin kaya a cikin gida, cikin Niger, à l'intérieur de Niger. Gaskiya muke fatan a daina wannan al'amari na ci baya na ƙuntata ma 'yan ƙasa. Da fatan zan mu gani canji a tafiyan ƙasar mu ta Niger. Ƙarshen labaranmu na yau kenan insha Allah, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.